Yana buɗe idanunsa ya ji wani irin ciwon kai yana ratsa shi. Ta ina zai fara taimakon Minal? Nuhu ya jero masa sannu ya fi a ƙirga. Ahmad ya dubi Nuhu ya ce, "Nuhu, ka zo ka koma gun aikinka. Kada ka damu, zan iya kula da kaina. Ina Minal? Wai me ke faruwa da ku ne? Za ka sani a nan gaba." Shiru Nuhu ya yi, ya san ba zai gaya masa ba. Bai yi niyyar tafiya ba, amma Ahmad ya dage. Dole suka yi sallama suka wuce. Lado ya gama gaya wa Ahmad hatsarin da ke cikin dajin da ya ambata masa an kai Minal. A hankali ya ce, "Mu je ka saita ni a kan hanyar, zan je." Lado ya gyaɗa kai. "Shoyayya manya, babu shegiyar da za a kai dajin nan in bi ta, ko da kuwa uwata ce Mandiya. Idan ka shirya ka zo in nuna maka." Har Lado ya juya ya ji hannun Ahmad ya damƙo shi. Ya firgita iya firgita, bai taɓa jin mutum mai ƙarfi irin Ahmad ba. Yanzu ya yarda zai iya. Sai da ya haɗiye yamu da ƙyar sannan ya ce, "Ni me kuma na yi? Mu je yanzu ka nuna min." Babu musu suka kama hanya suna tafe, Lado yana tsine masa a zuciyarsa. Sun yi tafiya mai nisa kafin Lado ya ja ya tsaya. "Wannan hanyar za ka miƙa, zai kai ka har wurin. Allah ya baka sa'a, sai a yafe wa juna." Har Ahmad ya kusa shiga hanyar, Lado ya ce, "Tsaya, waye zai ci gadon gidanka idan baka dawo ba?" Ahmad kawai ya ci gaba da tafiya ba tare da ya sake waiwayensa ba. Tafiya yake yi yana zaton haɗuwa da wata halitta, amma shiru kake ji. Ga ciwon kan ya ƙi barinsa, ga yunwa ga ƙishi, gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Da agogonsa yake gane lokacin sallah ya yi, rashin ruwa ya sa a dukkan sallolin da yake yi taimama ce. Ko alama babu nadama a tare da shi. A bayyane ya ce, "Idan na fito kai zan fara kashewa Honorable Munir, da hannuna zan kashe ka. Babu nadamar aiwatar da hakan a tare da ni." Duk tafiyar da Ahmad yake yi, addu'a bata bar bakinsa ba. Damuwarsa kawai ya ga Minal. Yamma ta yi sosai, baya jin komai sai ƙaran dabbobin daji. Dole ya nemi wata bishiya ya zauna shiru. Shi kansa ya san yana shan wahala, har ya fara gyangyaɗi ya tuna bai ga Minal ba. Hakan ya sa ya miƙe ya ci gaba da tafiya a cikin dajin nan. Idan ya gaji ya nemi wuri ya zauna ya huta. Ba shi ya nemi makwanci ba sai da 12n dare ta yi. Ahmad ya riga ya sadaukar da ransa a cikin dajin nan. Yana jin zai iya mutuwa idan bai nemo Minal ba. Haka ya yi alƙawarin sai dai ya mutu a cikin wurin da ya fito babu Minal. Da asuba ya tashi ya gabatar da sallah. Ga mamakinsa babu wani namun dajin da ya kawo masa farmaki. Yunwa tana neman ta illata shi, don haka ya yi ta duba ko zai ga 'ya'yan bishiya ya ci, amma bai ga komai ba sai mangwaro. Shi ma ɗanye ne, haka ya tsinka ya yi ta cinsa haka nan har ya samu idanunsa suka buɗe. Da yamma liƙis ya ga wani bukka, har zai shiga ya fasa. Ya yi nisa da bukkan, jikinsa bai bashi ba. Jiki a sanyaye ya dawo ya ƙura wa bukkan idanu. Girgiza kai ya yi da nufin wucewa, sai kuma ya ji kamar ana mutsu-mutsu. Hankali a tashe ya dawo, ya dai san bismillah kawai ya yi, sannan ya cusa kansa. Minal a ruɗe ya tunkaro ta, an ɗaɗɗaure ta da baki da hannu a jikin wani bishiya mai cike da tashin hankali. Ko motsi ba ta son yi saboda azaba. Shi bai gane me take nufi ba da take girgiza masa kai. Hannu ya kai da nufin kwance ta, wani irin azaba ya sa ya cire hannun yana rantsa idanu. Ahmad yana jin ko zafin nan zai zama dalilin cirewar numfashinsa ne, sai ya kwance Minal. Yana sake kai hannu bai ankara ba, wani maciji da bai san daga ina ya fito ba ya fasa kansa. Ahmad ya zaro ƙaramar wuƙarsa ya caka masa, sai dai ko gezau bai yi ba. Murmushi ya sake mai ciwo, sai yanzu ya fahimci abin da ya kamata tuntuni ya yi. Addu'o'i ya yi ya tofa wa macijin nan, wani irin zabura ya yi kafin kuma ya neme shi sama ko ƙasa ya rasa. Ahmad ya yi hamdala, har abada ba zai daina gode wa Allah da ya yo shi a musulmi ba. Gaba ɗaya musulunci daɗi ne da kwanciyar hankali idan har ka biyo hanyar da za ka samu daɗin. Duban bukkan yake sake yi, a waje ɗan ƙarami ne, amma a ciki girmansa ya gawurta. Sosai ya matso ta yana addu'a yana tofa mata. Ya jima yana janyo doguwar addu'a sannan ya ga duk wani ɗaurin da aka yi mata ya kwance kansa. Kai, tunda Ahmad yake bai taɓa ganin masifa irin wannan ba. Da wani ya bashi labari ba zai taɓa yarda ba. Hannu ya miƙa mata ta kama ta faɗa jikinsa tana hawaye.
Kamo ta ya yi ya ɗauke ta ya fice daga bukkan ya juya hanyar da ya fito. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka nemi wuri suka zauna. Duk ta galabaita. Ruwa, ruwa. Kafe ta yayi da idanunsa. Idan ya ce zai je nemo mata ruwa ya tafi ya bar ta, ƙila su sake ɗaukar ta. Yanzu ina mafita? Ki yi haƙuri Minal, mu je mu duba gaba, ƙila mu samu ruwa. Haka ya ɗauke ta suka ci gaba da tafiya. Tana jin ƙishi amma ta kasa sake yi masa magana, za ta jure. Cikin ikon Allah ya ga wani ɗan ƙaramin kududdufi ya sauke ta, ya je ya tara hannunsa yana ɗibo ruwan yana tara mata hannunsa a baki. Sai da ya yi hakan sau kusan 10 sannan ta gamsu da abin da ta sha. Reshen bishiya ya karyo mai yalwan ganye ya shimfiɗa a ƙasa ya kwantar da ita. Ahmad ko rintsawa bai yi ba har asuba ta yi suka ci gaba da tafiya. Gaba ɗayansu sun galabaita. Cikin hukuncin Allah suka iso titi da rana tsaka. Ahmad ya yi shatar mota suka koma gidansu da ke rigan Fulani. Gida ya shiga ya kawo masa kuɗinsa sannan gaba ɗaya suka nufi firij. Sai da suka kusan cinye kayan marmarin da ke cikin firij ɗin sannan kowanne ya zube a kujera. Ahmad ya riƙe kansa shiru yana tunani a kan Minal. Ya baro gatansa, ya baro aikinsa, ya zo dajin Allah yana rayuwa. Lokaci ya zo da zai koma garinsa. Tashi ya yi kawai ya wuce ɗaki ba tare da ya tsaya yin wanka ba. Ya shiga haɗa kayansu. Mahaifiyarka fa ba ta son Minal. Ba ka tunanin wata rayuwar wahalar da za ta sake shiga? Riƙe kansa ya yi da ƙarfi yana karanto inna lillahi, ina mafita? Jikinsa ya yi matuƙar sanyi, hakan ya sa ya faɗa banɗaki ya yi wanka. Yana fitowa ya wuce ɗakin Minal. A nan ya same ta ita ma ta yi wankan, ta yi shiru a gaban madubi. Kin shirya? Yau za mu wuce gida. Juyowa ta yi, gaba ɗaya suna fuskantar juna. Ina jin tsoron komawa Kano. Ina jin kamar wani abu zai faru. Don Allah mu zauna a nan. Girgiza kansa ya yi, zamanmu ne a nan wani abu zai iya faruwa. Don Allah ki ji tausayina, ni ma ina son komawa cikin dangina. Mahaifiyata har kuka tana yi min a waya. Ina zargin ma duk nasarar da ake samu a kanmu saboda rashin biyayya ne da bana yi musu. Ya riga ya kashe bakin Minal, ba za ta iya sake yi masa musu ba. Kayayyakinta take haɗawa cikin kasala. Sun gama shiryawa tsaf suka ji hayaniya a ƙofar gida. Hakan ya sa suka fito ɗauke da jakunkunansu. Lado suka gani da jama'a, ya je ya sanar musu Ahmad ya mutu. Wani kuma ya ce ya ga gidansa a buɗe, shi ya sa suka kamo hanya. Takaicin Lado ya kama shi, wai kai raina a hannunka yake ne? Lado ya sosa kai, na yi zaton namun daji sun shanye ka ne. Bai sake magana ba, ya buɗe mota ya zube komai, ya yi musu sallama. Zai je ganin gida ya shiga gaba, Minal ma ta shiga, tuni suka fice. Barcin da take shaƙa a mota lokaci zuwa lokaci yana tofa mata addu'a. Har suka iso Kano a gajiye. A lokacin Minal ta buɗe idanunta, a hankali ta buɗe idanunta. A lokacin da kunnuwanta suka ji Ahmad yana furta, Minal ga mu a gidan iyayena. Gabanta yana faɗuwa suka fito daga motar. A falo aka san dawowar Ahmad. Tuni gida ya rikice da murna da ihu. Hajiyarsa ta ƙare masa kallo cike da mamaki. Yanzu Ahmad kai ne ka koma haka? Ko dai ciwo kai ne? Tabbas an gaya min tun da aka auri mayyar can sai hakan ya faru da kai. Hantan cikin Minal ne ya kaɗa ta sunkuyar da kanta. Daidai da fitowar Alhaji Sudes cikin farin ciki ya runguma ɗansa na wasu 'yan mintuna. Ganin Alhajin ya sa suka kasa ci gaba da aika wa Minal mugun kallo. Da ita kishiyarta Hajiya Zulai. Alhaji Sudes ya kamo Minal yana sa mata albarka. Gaba ɗaya ta gama karaya. Haka ko da aka kawo abinci, caccaka kawai ta dinga yi. Ahmad yana kula da ita, don haka ya dube ta cike da tausayi. Minali, ba za ki ci abincin ba? Sunkuyar da kanta ta yi tana son yin kuka. Ba ta son tayar wa Ahmad hankali yadda ta ga yana cikin farin cikin haɗuwa da danginsa. Ji take ina ma ita ce take cikin farin ciki haka. Damuwarta kawai a yanzu ta je ta ga ummanta. Abba ya dube ta da murmushi. Minal, ki ci abinci, ki saki jikinki, wannan gidan gidanku ne. Ahmad ɗin ne ma baƙo. Sake kai kanta ƙasa ta yi tana murmushi. Hajiya ta zabga mata harara a fakaice, babu wanda bai ganta ba, amma sai kowa ya share. Ana gama cin abincin Ahmad ta ce zai je ya watsa ruwa. Alhaji ma ya fice abinsa. Ita kaɗai aka bari a falo kamar mayya. Dawowa falon ya yi ya sunkuya A bisa gwiwoyinta. Minalina, tashi mu tafi ki watsa ruwa. Miƙewa ta yi, ya kama hannunta suka shige ɗakinsa. Key ya murza a ƙofar ɗakin don jikinsa bai bashi ba. Tana fitowa daga wankan ya sa towel ya kanannaɗe ta, suna nan a tsaye. Yana mata magana, "Baby, mahaifinki ya kai ni ƙarshe. Dole gobe in je gunsa. Idan ya sake taɓa ki, zan ɗauki mataki mummuna. Ba mahaifina ne ya tura a kai ni daji ba. Hasali ma bai san inda muke ba. Kamar yadda na gaya maka, akwai wani abu a ƙasa. Mu ci gaba da addu'a, komai zai zo ƙarshe. Ina shan wahala yayana, na gode." Ɗan yatsa ya sa mata a baki alamun ta yi shiru. Baya son godiyar, dole ta haɗiye abin da take son ƙarasa faɗi. Ƙafafunta rawa suke yi, ta kwanto masa kaɗan. Da gaske ita ma ta yi kewansa. A gadon ya shimfiɗar da ita, sai dai yadda yake ƙoƙarin karɓar haƙƙinsa ya sa jikinta kama rawa. "Yaya, ɗaga ni, ban yi sallah ba." Ya hana ta ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa. Sakamakon wani yanayi da ya sake tsoma ta. "Babu abin da zan miki, ki natsu, ki kwantar da hankalinki, okay?" Ita bata amsa ba, ita bata nuna masa ta ji ba. Ƙamshin bakinsa kaɗai yakan gamsar da ita. Namiji mai tsafta, ko ina a jikinsa sai dai ka ji ƙamshi, ba irin wasu mazan ba, da zarar suka buɗe baki sai ka ruga da gudu. Haka ita ma bakinta kullum a tsaftace yake, tana daraja gyaran baki fiye da komai, shi yasa suke samun natsuwa a tare da juna. Ba su taɓa jin sun gundura da mannewa juna ba. Bugun ƙofar da aka yi ya sa ta firgita, tana ƙoƙarin miƙewa. "Ki nutsu, ƙofa a rufe yake." "Ko ba a rufe yake ba, ke matata ce, ba aikin haram muke ba. Bari in duba waye." Riƙe rigarsa ta yi tana son yin kuka. "Ka tsaya in sa kaya tukunna." Babu musu ya tsaya, a wayo ya ɗan riƙe cikinsa da yake jin yana masa ciwo. Abinda Minal ta manta a kan gado, vest ɗinta da ke kan gadon da suka gama yamutsawa. Yana buɗe ƙofar, Hajiyarsa tana shigowa. "Wani iskanci ne da rufe ƙofa? Ahmad, yaushe ka canza daga mai kunya ka koma sahun wasu?" Za ta ci gaba da magana idanunta suka sauka a kan vest ɗin. Ta saki salati da ƙarfi. "Ke, amma dai wannan yarinya jarababbiya ce. Me zan gani haka? Hajiya Zulai, zo ki ga abin mamaki." Hajiya Zulai kamar jira take ta kutso kanta, ita ma salatin ta saka. "Ahmad, ka saki yarinyar nan yanzu. Hankalina bai kwanta da tarayyar ku ba. Ka sake ta na ce, ko in baka mamaki yanzu." Minal ta durƙushe a ƙasa tana kuka. "Hajiya, ki yi haƙuri, kada ki raba ni da yaya. Shi ne kaɗai gatana a yanzu." Hajiya ta taɓa baki, "Ni ma shi ne gatana, kika raba ni da shi mai zubin mayu. Ke, na tsane ki, ina kika taɓa ganin shegiya da ɗan halas sun zauna guri guda? Kai Ahmad, cewa nai ka saki mara kunyar nan, ina falo ina jiran takardarta." Fuhu suka fice zuwa falon. Ahmad ya kamo ta ya mayar da ita ƙirjinsa. "Ki daina kukan nan, yana taɓa ni. Ka taimake ni, ka kai ni gidan Umma na. Idan na kai ki gidan Umma, ni kuma in zauna da wa?" Shiru ta yi ta kasa ba shi amsa. "Zan kai ki gidan Umma, amma kwana 2 kawai za ki yi, mu dawo mu ci gaba da rayuwarmu. Na tabbata duk inda sarki yake hankalinsa yana kanmu." Girgiza kai ta yi da ƙarfi. "Ni na tsani duk wata zuri'ata. Umma ta ishe ni rayuwar duniya. Ko sun zo gare ni, ba zan amsa gayyatar su ba. Da kai da Umma ku ne gatana a garin Kano." Ya san ɓacin rai ne kawai, don haka ba zai matsa mata ba. Shimfiɗar da ita ya yi, ya manna mata sumba a kumatu, sannan ya fice. A falo ya same su sun harɗe kamar ba su taɓa dariya ba. "Na ce ka sake ta ko?" Ba zai sake ta ba, wacce bata san ciwon kanta ba. Har abin alfaharinki ne a ce ga ɗanki can ya fara sakin aure. Yarinyar da ya kamata ki ɗauke ta da muhimmanci shine kike faɗin a sake ta? To kuwa duk ranar da Ahmad ya saki matarsa, babu shakka tare za ku jera wajen ficewa daga gidan nan. Minal ce ta fito ta durƙushe a gaban Hajiya tana kuka, amma hakan bai sa Hajiyar ta sauko ba. Sai dai furucin Alhaji ya yi matuƙar ɗaga mata hankali, hakan ya sa ta kasa furta komai, sai ƙafafu da take jijjigawa. Ahmad ya dubi Minal kamar ya rungume ta ya lallashe ta, sai dai ko kusa da ita ya je, Hajiya za ta fara cewa ta riga ta gama da shi. Miƙewa ya fice daga gidan gaba ɗaya, yana son zuwa ya dawo wa Minal da turarenta. Kusan kullum sai ta yi maganar turaren. Ya jima a cikin ƙaton shagon da ya haɗa komai yana neman turaren. Cikin ikon Allah ya samu, yana sa hannu zai ɗauka ya ji hannunsa ya haɗu da wata Zoben Minal da ya gani ne ya sa shi juyowa. Minal, biyo ni kika yi? Wace ce kuma Minal? Ni sunana ba Minal ba, sunana Amina. A zuciyarsa ya ce, ai duk ɗaya. Haka yana ƙara al'ajabin faruwar hakan. Babu abin da ya bambanta su. Haka jikinta yana fidda ƙamshin irin na Minal. Ke mutum ce ko aljana? Mutum ce kamar kowa. Turaren nan na zo siya. Ka bani wannan ɗayan, shi ya rage a kaf shagon nan. Ɗaura fuska ya yi sosai. Wannan turaren na matata ce. Duk duniya ban ga wanda ya isa ya ɗauke shi ba. Wace ce matar taka? Minal 'yar gidan Munir ɗan Abubakar jikan Munir. Ƙawata ce kuma jini na ce. Tare muka gama makaranta da ita. Amma kuma zan baka mamaki akan turaren nan. A lokaci ɗaya ta ambato maganganu mabambanta ba tare da ta fitar da dalilin kowanne daga cikinsu ba. Kin daɗe kina son bani mamaki, baki samu nasara ba. Haka idan har kika ce za ki biyo sahu ki sace turaren nan, sai na yi maki abin da tun da kike baki taɓa tunani ba. Daga ƙarshe ki daina bin diddigina. Da za ka bani turaren nan, ni kuma da na taimake ka akan abin da ke shirin faruwa nan da. Gani ta yi ya yi gaba abinsa ba tare da ya waiwayo ta ba. Murmushi ta yi, guy ɗin nan yana burge ta, ko don rashin tsoron da yake da shi. A tsaye yake, da wahala ka razanar da shi akan abu. Tunda ya riƙe Allah yake jin kansa, babu wanda ya isa ya yi masa abin da Allah bai rubuta a cikin shafin rayuwarsa ba. Ya gama biya ya fito, zuciyarsa cike da saƙe-saƙe. A gaban motarsa ya ganta bayan ya bar ta a ciki. Matsa min a jikin mota. Wai ni Amina Shehu, me yasa kake tsanata? Muryar ta sak na Minal, duk yadda ya ƙware wajen iya gano Minal jabu da Minal tasa, wannan karon ya kasa tantancewa. Tsawa ya daka mata wanda ya sa ta matsa bata sani ba. Zai shiga motar ta riƙe masa riga. Yana juyowa cikin zafin rai ya wanke ta da mari lafiyayyu. Sannan ya nuna ta da yatsa. Idan ke aljana ce, na fi ki hatsabibanci. Idan ke ce matata Minal, zan koya miki hankali don bana ɗaukar iskanci daga na ƙasa da ni. Idan kika sake taɓa rigata, sai na baki mamaki. Ki je ki cire fuskar aro, ki mayar da naki fuskar, zai fiye miki alkhairi. Tana tsaye hannunta riƙe da kumatunta tana duban Ahmad har ya ɓace mata. Yana isa gida, abin mamaki da tashin hankali ya samu fuskar Minal. Hannaye shimfiɗe kamar wacce aka mara. Ya duba kumatun ya sake juya ɗayan ɓangaren. Minal, waye ya mare ki? Share fuskarta ta yi ta ce, ni dai na ji zafi kamar an mare ni, amma a zahiri babu wanda ya taɓa fuskata. Sannu da zuwa. Bai amsa ba ya jawo hannunta suka shige ciki. Minal, gaya min a ƙawayenki wace ce Amina Shehu da kuka yi makaranta tare?